Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 38. Talba kallonsa yake da wani tunani na daban. Kai abokin Laila ne kenan ba abokina ba. Ni abokinka ne. Amma ba zan bar wani abu ko wani ya ɓata ran Laila ba, ko da kai ne kuwa. Don haka kar ka so mu cewa za ka ɓata mata rai don ka auri yarinyar nan. Bayan kuma ka san idan ta sani zai iya jefa ta a damuwa. Allah ya tsare hanya. Ali ya faɗa da iyakar gaskiyarsa, sannan ya juya a fusace ya nufi motarsa. Talba kobinsa kawai yayi da kallo yana mamakin yadda abokin nasa yake zaƙewa da yawa akan Laila. Yana tsaye a gurin har Ali ya shiga motarsa ya mata ki ya kama hanya. Sannan ya yi murmushi da ɗan mamaki, kana ya buɗe tasa motar ya shiga. Madina. A firgice ta farka, har haki take kamar wadda ta kwato numfashinta da ƙarfi, ta haɗa wani uban gumi kamar babu AC a falon. Hajiya da ke riƙe da wayarta ta kalle ta. Lafiya? Hajiya, mafarki ne. Mafarki ne Talba ya yi aure, ya auri yarinyar nan da na kawo gidan nan. Ta faɗa kai tsaye idanunta na cika da ƙwalla, kamar ta manta a gaban mahaifiyarta take. To sai me? Ko mata huɗu ya aura ke ina ruwanki? Ta kalli Hajiya a hankali hawaye yana cika mata ido. Ba saboda ni ba, saboda Laila. Ba saboda Laila ba ne. Dama na lura da take-takenki, kuma ina ƙara jan kunnenki akan lamarin nan, ki fita daga hanyar Talba. Ba za ki iya gasa da Laila ba, ba kuma zan bari ki lalata alaƙata da mahaifiyarta ba. Da ya ƙasar kanta hawaye yana sauko mata. Hajiya, saboda Laila ne. Ai na sani, shi yasa daga gama sallah kika kwanta sai mafarkinsa. Bata sake cewa komai ba, ta miƙe tsaye ta ɗauki hijabin da ta yi sallah da shi ta nufi hanyar ɗakinta, zuciyarta na wani irin zafi mara misaltuwa. Ji take kamar ba mafarki ta yi ba, kamar gaske ne saboda yadda yanayin ya zo mata. Tana shiga ɗakinta ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, ta jingina da ƙofar ta fashe da wani irin kuka. Mafarkin sai da mata yake tana jin yadda Talba ya angwance cikin farar shadda mai kyau. Sai fara'a yake ana ta shagalin biki. A ɗaya ɓangaren kuma Laila tana ta masifa, amma ya dage sai ya yi auren. Gaba ɗaya sai ta ji tsana da ɓacin rai saboda mugun mafarkin da ta yi. Kuka ta yi sosai, ta sa hijabinta ta share hawayenta, sannan ta tashi ta isa gurin gadonta inda wayarta take. Ta ɗauka ta shiga Instagram ta nemi account ɗinsa. Ta maƙale a ciki tana ta kallon hotunansa. Sai a lokacin ta ji ta ɗan samu nutsuwa, domin ta san yadda yake da kyau kuma yake ji da kansa, abu ne mai wahala ya auri mace kamar Aminatu. Sharrin mafarki ne kawai. Ta faɗa tana jin zafin zuciyarta na ƙaruwa kamar wadda za a yi mata kishiya. Ta fito daga Instagram ɗin ta danna lambar Laila kira, ringin ɗaya ta ɗauka. Hello Madina. Na'am Laila, ya kike? Lafiya ƙalau. Laila, kin yi magana da Momi akan dawowar yarinyar nan gidan nan? Ina ji miki tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo. Domin za ta iya ɗauke masa hankali ya fara zuwa can yana barinki. Ki daina ganin kamar ba ta da wani aji, wani lokacin maza ba su da tabbas. Na yi magana da Momi, na san kuma za ta masa magana. Dole zai dawo da ita gidan nan, ko ba komai zan ji daɗin wulaƙanta ta a gabansa, kuma zan shiga tsakaninsu. Ya yi kyau, yana gidan ne? No, ya fita. Wai kin san me? Laila ta kwashe komai ta faɗa mata. Madina ta miƙe tsaye da sauri ta nufi gurin wundan ɗakinta da mugun mamaki. Shi yasa ta wani ɓangaren ina jin tsoron kar a dawo da ita gidan nan. Ta zo ta goge ya ce zai aure ta. Na san bai isa ya fasa aure na ba, amma zai iya cewa zai haɗa mu. Ni ko ba zan taɓa tarayya da wata ba akan Talba. Ko ba shi ba, ba zan yi sharing miji da wata ba. Idan ke za ki iya bari yarinyar nan ta waye ta goge irin gogewa da har zai furta cewar yana son ta, balle har ta kai shi ga aurenta, to ni ba zan iya wannan sakacin ba. Ko kwalliya ba zan bari ta yi ba, kuma ba zan dasa mata komai ba sai baƙin ciki. Laila, ke wawuya ce wallahi. Da a ce ni nake da damar da kike da ita da yanzu komai ya zama labari. Laila ta yi murmushi tana jin daɗin yadda ƙawata ta take ɗaukar komai nata da zafi, musamman ta ɓangaren Talba. Ke ma kin san ai ba zan bari ba, kuma ina da ke hankali na a kwance yake. Zan matsa Momi har sai ya dawo da ita gidan nan insha Allah. Haka yayi, kuma kar ki manta da magana aiki na, ko dai na cire rai ne. Habba ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Na miki alƙawari cikin satin nan za a gama komai. Na gode. Sannan daga ƙarshe, ya kamata ki saka ido akan mijinki fa. Ki riƙa ɗauka kamar kin aure shi ne. Ki riƙa sanin inda yake zuwa, me yake zuwa yi. Madina, kina yin abu kamar biki san wace ce ni ba. Ni ma fa na san kaina. Ba roƙonsa ne na ce ya aure ni ba. Allah ma ya sawaƙe, ba zan taɓa hakan ga wani namiji ba. Kuma ina da aji, ba zan iya yin abin da zai zubar min da kima ba. Idan ya fita can ya je ya rayuwarsa daban, a cikin gidan nan ma zai yi yadda yake so. Abin da kawai ba zan ɗauka ba shine ya auri wata bayan ni ko kuma kamun ni.
Don haka ki daina wannan maganar. Laila kenan. Wata rana zan baki mamaki wallahi. Ke wai biki san soyayya ba ruwanta da wani aji ba ne? Shi me yasa bai duba nasa ajin ba yake ta kula yarinyar nan? Wannan kuma ai daban. Ni dai ba zan iya zubar da kaina a gurin namiji ba. Ni fa mace ce, kar ki manta da wannan. Ni kuwa kin ga zan iya komai don na samu abin da nake so. Durƙusawa da ai ba gajiya ba ne. Ni dai ba zan iya ba. Ta faɗa tare da kashe wayarta. Madina ta yi murmushi tana taɓa idonta da ya kumbura saboda kukan da ta yi. Laila. Tana ajiye wayar ta miƙe ta nufi gurin ƙofar ɗakin da Amal take ta ƙwanƙwasawa. A fasace ta buɗe ƙofar ɗakin da Amal ta daɗe tana ta duka tana ƙwala mata kira. Kamar kina bi na bashi zaki zo kina duka min ƙofar ɗaki, me ya faru? To me idan zaki yi waya sai kin wani rufe ƙofa? Ki fito, ya Kabir yana kiranki. Amal ta ƙarasa tana murguɗa mata baki. A take Laila ta kai hannu ta tura Amal baya. Abinka da tiles. Sai Amal ta zame a gurin ta faɗi ƙasa, hannunta ya bugu da tile. Kamar wata ƙaramar yarinya haka ta buɗe baki ta fashe da kuka, ita ala dole auta ce. Ta tashi ta nufi hanyar ɗakin Momi, sai Laila ta rufa mata baya. Yaya Kebi da ke kusa yana jin kukan Amal ya taso ya nufo sama. Da kuka Amal ta tura ƙofar ɗakin Momi ta shiga. Momi, kin ga Laila ta ture ni saboda na faɗa mata yaya Kebi ya ce na kira ta ko? Momi ta kalli Laila da ta shigo ɗakin da saurinta. Momi, zuwa ta ta riƙa dukar min ƙofar ɗaki kamar tana bi na bashi, kuma ta ƙara samun magana tana murguɗa min baki. Laila, me yake damun ki ne? Me yasa idan ranki ya ɓaci ba kya iya controlling ɗin kanki? Har da ƴar uwarki ma biki bari ba? So kike ki ture ta ta faɗi ta mutu kamar yadda kika yi baba? Ko kuma karya ta kike son yi? Ki duba halin da kika jefa mu saboda bakar zuciyarki. Yanzu kuma ƴar uwarki ma ba za ki shafa mata lafiya ba? Amma Momi, aikin san halin Amal. Saboda na san halinta sai na barki ki ji mata ciwo? Ita ma baban ai ba da gangan na aikata ba. Da sunan ba da gangan ba, amma Allah kaɗai san abin da kika aikata a gidan nan da wanda kike shirin aikatawa. Ya kamata a ce kina iya controlling ɗin kanki. Laila bata sake cewa komai ba, ta juya ta buɗe ƙofar ɗakin za ta fita, sai ta yi arba da Kabir a tsaye. Kamar an zuba mata ruwan zafi a jiki haka take jin fatar jikinta na saukowa ƙasa saboda tashin hankalin arba da ta yi da Kabir. Shiga ciki, ya faɗa yana mata wani shegen kallo. Sai ta yi baya-baya wanda hakan ya bashi damar shigowa. Sai ya mai da ƙofar ɗakin ya rufe, ya kalli Momi da ke riƙe da hannun Amal. Ashe kenan babu ba ɓata ta yi ba. Laila ce ta kashe ta kuka kai ta wani gurin kuka jefar ko kuma kuka binne ta. Momi ta saki hannun Amal tana miƙewa tsaye tana kallon sa. Wace irin magana ce wannan kuma? Momi, na ji komai, kuma abin da kika aikata bai kamata ba. Saboda gudun a hukunta ta zaki biye mata ku aikata san zuciya? Kuma ku bar bayan Allah da iyalanta cikin zillumin nemanta da tunanin inda take? Rai fa ta kashe Momi, rai! Ya furta a fusace yana jin kamar ya haɗe zuciya saboda ɓacin rai. Ni ban kashe ta ba, ban ai, bata ƙarasa ba ya wanke mata fuska da mari. Wawuya! Sai yanzu na fahimci dalilin da yasa Talba ya tsane ki. Baki da zuciya mai kyau Laila. Dan uwana bai cancanci auren ki ba wallahi. Momi ta daka masa tsawa. Kabir, kar ka manta alakar ka da Laila tafi alakar da ke tsakaninka da Talba. Wannan jininka ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma kar ka kuskura ka bar maganar nan ta fita. Idan wani ya ji maganar nan ban yafe maka ba. Da mugun mamaki ya kalli Momi yana nuna Laila, kana ya nuna kansa. Momi, saboda Laila ta aikata kisan kai kike cewa ba za ki yafe mun ba? Wani irin so kike yi wa Laila haka? Kin goyi bayan abin da ta aikata fa kenan. Irin san da nake maka shi nake mata. Fita ka bar min ɗaki. Momi ta faɗa tana nuna masa ƙofa. Juya da sauri a fusace ya fice. Fusata irin ta mamaki da bakin cikin yadda Momi ta goyi bayan Laila. Sai da Kabir ya fice sannan Momi ta kalli Laila. Ki ci gaba da abin da kike har ta kai Talba ya ji maganan nan. Yanzu dai kin yi nasarar Kabir ya ji. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Laila ta share hawayenta tana hararar Amal. Yanzu ma ai Amal ce ta ji komai, da babu wanda zai ji. Amal dai bata ce komai ba, ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar fita, ta fice daga ɗakin. Ƙasa ta nufo, ta sauko riƙe da hannunta domin har lokacin tana jin zafin buguwar da ta yi. Bata ƙarasa sakowa ba ƙararrawar falon ta ya ƙara. Yanayin yadda aka danna ƙararrawar ta gane cewar Talba ne, sai ta ƙarasa ƙofar da saurinta ta buɗe masa. Wow! Yaya kayi kyau kamar ango, ta faɗa tana kallonsa sama da ƙasa. Bata faɗi ƙarya ba domin yayi kyau sosai, fuskarsa sai haiba take. Yana riƙe da babbar rigarsa a hannu, ɗaya hannun kuma riƙe da hula. Da gaske? Eh wallahi, kayi kyau. Yaya ina ka je? Tsayawa cak yana kallonta, sai kuma ya juya ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Kai tsaye nufi ɓangarensa. Yana shiga ya canza tufafin jikinsa, sannan ya fito ya nufi ɓangaren Momi. Momi ta tsaye da cin abincin da take ta kalle shi. To shine me? To shine nake son dawo da ita nan, saboda ta samu ilimi da kula. Kin ga can ƙauye ne, rayuwarta za ta fi kyau a nan. Wani irin daɗi ne lulluɓe Laila jin an taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi.
Sai dai bata yarda ta nuna ba, gudun kar Talba ya zargi wani abin. Me yasa kake tunanin zan iya zama da macen da ta yi sanadiyar mutuwa aure na? Saboda kawai kana son ka taimaka mata sai ka kawo ta nan? A can ƙauyen ba makaranta ne? Ta ya ta yi sanadiyar mutuwa aurenki? Laila ta tambaya. Momi, idan har da wanda zaki hukunta akan hakan to Talba ne, domin ita bata ma cikin gidan nan abin ya faru. Kar so ya rufe miki ido, Laila. Idan da so zai rufe min ido momi, ai da laifinta zan gani ba na Talba ba. Kawai ina faɗar gaskiya ne. Idan ba kya son ta zauna a gidan nan ba laifi ba ne, amma ɗora mata laifin da bai shafe ta ba shiga haƙƙinta ne. Ba momi kaɗai ba, har Talba kallon mamaki yake mata. Domin bata taɓa gwada yi wa wani haka ba, bata taɓa yaba wani da yake ƙasa da ita ba, ko da kuwa shine da gaskiya. Kabir ma kallonta yake yana tunanin kalamanta. Shikenan, sai kai magana da dadinku, idan ya amince ni ba ni da matsala. Momi ta faɗa tana miƙewa tsaye, ta ja kujerar ta baya ta sauka ta nufa hanyar sama. Laila ma ta tashi ba tare da ta kalli kowa a cikinsu ba ta bi bayan momi. Yanzu kai kana tunanin da zuciya ɗaya Laila ta yi maganan nan? Kabir ya faɗa yana kallon Talba. Talba ya ɗan taɓe baki. Ba na jin, amma me zai sa ta yi haka? Ban sani ba, amma ba na son kai abin da zai cutar da kai da kuma yarinyar. Idan da dama ka bar ta a can ƙauyen ta yi zamanta. Ko ba komai ta sami iyali a yanzu. To me na takura kanka sai ka kawo ta nan? Ko auren ta kai? Talba ya masa wani kallo na mamaki, sai ya murmushi. Na ga ranar da ka dawo ka saka fararen kaya, har da babbar riga a hannunka, kuma a tarihin rayuwarka baka taɓa saka babbar riga ba. Talba ya murmushi. Ka ganni ko kuma dai Amal ta faɗa ma? Ka yadda na ganka, domin ina harabar gida lokacin da ka shigo. Saboda na saka babbar riga sai ka fara zargin na yi aure? Ta ya zan yi aure momi da daɗi ba su sani ba? Ban sani ba. Kabir ya faɗa yana miƙewa tsaye. Talba ya bi shi da kallo har ya fice, sannan shi ma ya tashi ya nufi doguwar kujerar da ke falon yana ƙoƙarin cire wayarsa ya kira daɗi. Hello daɗi, Ma'az ya kake? Lafiya ƙalau. Dadi, kana ofis? Eh, akwai matsala ne? A'a, ga nan zuwa. Ok. Yana sauke wayar ya miƙe tsaye ya fice daga falon cikin nutsuwa, yana wani irin tafiya kamar wanda baya son taka ƙasa. Ya kusan minti 5 zaune a cikin motarsa sannan ya mata ki. Kamin ya isa gate har masu gadin sun buɗe masa. Bai faka ko ina ba sai gaban ƙaton kamfanin, ya buɗe ƙofar ya fito ya doshi hanyar da za ta sada shi da ofis ɗin daɗi. Sai da aka yi masa iso sannan ya shiga bayan ya ƙwanƙwasa sau ɗaya. Dadi, ina da buƙata ɗaya a gurinka, ya faɗa tun kafin ya zauna. Dadi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ni ma ina da abubuwa biyu da zan faɗa maka. Na farko alfarma ne, na biyun kuma abin da kake nema ne ya samu. Fuskar mamaki Talbaye. To shikenan, fara faɗa min. Dadi ya murmushi. Na farko Laila ce ta kawo min ƙararka, wai tana son ka ɗauki ƙawarta Madina aiki kaƙi. Ni kuma na ce mata zan maka magana. A ƙawancensu da Madina bai kamata a kasa sama mata gurbi a gurinka ba. Wannan ba matsala ba ce daɗi. Zan yi magana da PA ɗina. Insha Allahu a cikin satin nan za ta fara aiki. Faɗa min ɗayan. Sai ka bani goro, domin ka daɗe kana jiran zuwan wannan rana. Talba ya murmushin mamaki, ya fara canke-canke, har wata zuciyar na raya masa ko dai kaka ta kira shi ta sanar masa maganan ne. Mominka ta yi min magana akan cewar bai kamata a zuba muku ido ba. Ita kanta Laila ta faɗa momin cewar a yanzu ta shirya. Sannan dama na san abin da kake nema ne. Dukan ku kun mallaki hankalin kanku. Kana da arziki, za ka iya yin komai. Ita ma kuma ta gama karatu. Ban san zaman jiran me kuke ba a yanzu. To shi ne me? Ya tambaya gabansa na faɗuwa. Mu yanke shawarar saka muku rana, amma na ce sai na fara magana da kai na ji lokacin da kake so. A take Talba ya nemi nutsuwarsa ya rasa, yana jin kamar bai shirya auren Laila a yanzu ba, bayan kuma da can abin da yake ta nema ne. Amma daɗi, ita Lailan ce da kanta ta ce ta aminta? Ba na son a takura ta. Kar ka damu, idan ma bata aminta ba mahaifiyarta ba za ta faɗa hakan ba. Ka san yadda take son Laila. Ba na tunanin tana son ku yadda take son Laila. Talba ya ɗauke kansa yana kallon wani gurin daban. Baya farin ciki kuma baya baƙin ciki. Ya samu kansa ne cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara. Mu'az, daɗi ya kira sunansa yana kallon yanayinsa. Sai ya juyo ya kalli daɗin yana murmushin yaƙi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi daɗi. Duk date ɗin da kuka saka ya yi daidai. Mu saka kusa ko nesa? Dadi ya tambaya har lokacin yana karanta yanayinsa. Kusa. A ƙoƙarinsa na kawar da zargin ya amsa wa daɗi yana murmushi. Dadi ma yi. Good. Dan bai kamata ka yi azumi babu mata ba, ga azumi ya kusa. Ya yi wa daɗi murmushi a matsayin amsa, sannan ya miƙe tsaye ba tare da ya faɗa masa abin da ya kawo shi ba. Gaba ɗaya magana da daɗi ya yi masa ta sa ya manta. Baka faɗa min maganar ba. Sai ya dawo ya zauna. Dadi, kaka ta kira ka ne?
A'a, akwai wani abun ne? No, dama saboda yarinya nan ne. Ya gabatar wa Daddy da buƙatarsa, sai dai wani ɓangare na zuciyarsa na raya masa ko dai Daddy ya san da magana auren ne, shi yasa ya bullo masa ta wata sigar ga iya gudun ruwansa. Bai gama ba kansa amsa ba Daddy ya amsa masa. Ba matsala, dama can ko ba 'yar uwarka bace ai tana da 'yancin zama a gidan, balle kuma tana jininka. Ba wata matsala, zan yi magana da mominka. Sai da na yi magana da ita sannan na zo nan, ta ce mun ba matsala. Karo na farko yau ka fara sirri da ita kamun ni, ina kishi. Talba ya murmushi domin ya san halin Daddy da zolaya. Sannan ya miƙe ya nufi gurin firij ɗin Daddy ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa. Sai ka shigo, Daddy. Daddy ya ɗaga masa kai yana murmushi, shi kuma ya fice riƙe da ruwan. Bai sha ba sai da ya shiga motarsa. Sannan ya ɓalle murfin gorar ya kai bakinsa, bai sauke ba sai da ya kai rabin robar, sannan ya sauke gorar yana haki. Abubuwa biyu a lokaci ɗaya, ya furta yana motar ki. Da farko gida ya nufa, sai kuma ya canza hanya ya ɗauki hanya da za ta kai shi gidan shi. A gaban gidan ya faka motarsa ya fita ya nufi gate ɗin, ya buɗe, sannan ya shiga da motar ciki ya dawo ya rufe gate ɗin. Laila. Tana shiga ɗakin Momi ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Momi, na ɗauka mun yi magana nan da ke. Sai kuma gashi ya buƙata da kansa amma ba za ki yarda ba?" Momi ta kalle ta. Ba ki da wata magana sai ta Madina? Duk abin da Madina ta ɗora ki akai shi kike yi. Ko da abin nan ko ba shi da kyau ne. Madina ma ba za ta ɗora ni akan wani abu mara kyau ba. Ƙawata ce kuma na yarda da ita. Shekara nawa muna tare. Shikenan. Ranar da za ta baki mamaki kar ki nemi taimako na. Hakan ma ba zai taɓa faruwa ba. Ya magana aikinta, kin faɗa wa Daddy? Eh, na masa magana, kuma na masa magana auren ku. Auren mu kamar ya, Momi? Na ce a saka muku rana, dan ban san abin da kike jira ba. Kina ta bin shawarar zuciyarki. Kin gama karatu, shi ma kuma yana aiki. To jiran na menene? Da can ina goyon bayan ki ne, amma yanzu kan bana goyon bayan zaman da zaki ta yi, domin na lura shawarar Madina kike bi. Har yanzu kin kasa fahimtar cewa tana son Talba ne. Laila ta miƙe tsaye da sauri tana kallon Momi. Momi, idan kin tsani Madina ba wani abu ba ne, amma abin nan da kike jifan Madina da shi yanzu ba zai taɓa faruwa ba. Na san wace ce Madina. Har abada ba za ta taɓa min abin da kike tunani ba. Momi dai kallonta kawai take domin ta lura ba ƙaramin fusata ta yi ba da furucin nata. Ba kuma lalle ne ta fahimta ba har ta yadda. Ni ban shirya aure yanzu ba. Sai yaushe? Sai ranar da za ta yi? Momi, don Allah ku iyaye ku riƙa tsaya a matsayinku. Momi, kuma fa kun yi naku zamanin hakan bata faru ba. Wallahi a waje ba a yi wa 'ya'ya haka, kowa yana da right ɗinsa. Momi ta kalle ta da kyau. Ki manta cewar mu musulmai ne? Kuma idan kin yi karatu a waje wannan da ne, yanzu kuma kina gida Najeriya. Najeriyan ma Zamfara. Kuma ke Bahaushiya ce, kar ki manta da wannan. Na san duk da wannan, amma ni kuna tauye min haki. Ko da yaushe Talba ne mai gaskiya, shine mai yanke hukuncin komai? A duk lokacin da ya buƙaci aure ko wani abu ana bashi kai tsaye? Na san shi zan aura, amma fa ni ma ina da right ɗina, Momi. Ku riƙa min adalci. So yanzu biki shirya auren ba? Momi ta tambaya tana daka mata tsawa, sai ta ɗauke fuska tana jin ɓacin ranta yana ƙaruwa. Gaskiya ni ban shirya ba, ko kuma zan yi tunani dai. Tana kaiwa nan ta juya a fusace ta fice daga ɗakin kamar walƙiya. Wai aka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. To, Laila, ga Momi nan dai ta hango miki wace ce Madina, amma ga dukkan alamu sai wankin hula ya kai ki dare. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.